To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Abu Salma ya fito ya yi kaca-kaca da babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka bayan wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan jaridu, inda 'yan jarida suka ƙure wannan bawan Allahn maƙaryaci, wanda ko da wane lokaci Sheikh Yahaya Masussuka ya ƙi yarda da gaskiya, kullum sai dai ya dinga kame-kame, abin da zai baka haushi ga abin da wannan malamin addini ya kamata ya amince da shi, amma kwata-kwata saboda ƙin Allah da manzon Allah Sheikh Yahaya Masussuka ya ƙi yarda da shi, wanda kusan shekaru sama da 5 kenan wanda aka yi ta tataɓurza da wannan ɗan tatsine domin ya gane gaskiya, amma ya ƙi yarda. Amma duk wanda ya biyo mu a cikin wannan faifan bidiyo za ku ji cikakken zantawar da aka yi da wannan ɗan ƙalaƙato, inda aka samu wani ɗan jarida ya ƙure shi babu aya babu hadisi, amma kuma wannan ɗan ƙalaƙato ya gaza kare kansa, inda wannan karan ya fito ƙuru-ƙuru shi ma ya nuna cewar lalle duk wani hadisi wanda ya soki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ba zai yarda da shi ba, amma kuma in bai soki annabin Allah ba to zai yarda da wannan hadisi. Inda Ustaz Abu Salma shi ma ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, ya ce ai su kansu ahli sunna abin da suke nufi kenan, ba ta suka yi ba kowane hadisi a yarda da shi, da wanda ya ci mutuncin manzon Allah da kuma wanda ya jaranta shi, inda ya ce a'a, su ma duk wani abu da zai ɓata sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba su tare da wannan hadisi. Wanda shi ma ɗan ƙalaƙato a ƙarshe dai da aka ƙure shi, shi ma abin da ya fito ya faɗa kenan, duk da abin da cikin tambayoyin da ake masa ya ta goce-goce, kamar yadda Abu Salma ya faɗa, ya ce tsallake-tsallake lalle baya hana mutuwa. To wannan maganan gaskiya ne, kwanda in za ka yarda da gaskiya kawai ka fito ƙuru-ƙuru ka yarda da gaskiya, ka daina wani goce-goce. In kuwa kana ganin ƙaryar za ka yarda da ita, to ga ka ga ta nan, sai ka yarda da ƙaryar, tunda kowa dai ya san maƙaryaci an ce ƙarshensa za ya ji kunya. Wannan maganar gaskiya ne, domin wannan ɗan ƙalaƙato lallai tunda ya fito da wannan addini irin na Maitatsine tun shekaru 5 da suka wuce baya, lokacin da aka fi sanin shi a kafafen sada zumunta zuwan shafin TikTok, tunda lokacin da babu TikTok duk irin wannan karance-karance da kuma zage-zage da ake ta a kafafen sada zumunta lalle yana da sauƙi. To amma tunda zuwan TikTok ya zo, lalle shi kenan sai malaman addini suka ƙaru, da wanda ya kamata a ce suna koyarwa da wanda bai kamata a ce suna koyarwa ba, duk sai suka bayyana. Domin shi kanshi wannan Ustaz Abu Salma cikin mulkin Tinubu nan ne ya bayyana lokacin da mutanen Najeriya aka shirya wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga, wanda shi kuma Abu Salma ya ce lalle shi ne zai jagoranci wannan zanga-zanga a jihar Kano, domin lalle a wancan lokaci an shiga wani hali na tsadar rayuwa, domin a samu a kawo wannan ƙarshe na tsadar rayuwa, inda Abu Salma ya tara jama'a a wannan lokaci ya ce duk wani limami da ya hau kan mambari ya yi wa'azi akan lalle kar a fita wannan zanga-zanga, lalle in an fito zanga-zangan nan 'yan zanga-zanga su ja shi a ƙasa a kuma turo shi da kan wannan mambari ko da bai sauko ba. Inda kuma wannan kalma da Abu Salma ya faɗa ta da hankali, sanadiyar haka ma DSS suka zo daga garin Abuja, inda aka kama wannan malamin addini kamar yadda ake kama ɓarawo, aka cikui-cikui aka ja shi a ƙasa kamar ana jan kare, haka aka ɗebe shi aka watsa shi cikin motar DSS yadda ka san an zuba shara, aka tafi da shi Abuja aka ci gaba da dukansa yadda ka san ana wasa da kura. Wannan Abu Salma wanda a ƙarshe da ƙyar ne 'yan uwa da abokan arziki suka samu suka belin sa, inda aka ba shi dama ya fito janye waɗannan kalamai da ya faɗa, domin kalamai ne masu haɗari. To daga nan Ustaz Abu Salma ya fito janye wannan kalamai. To baccin an gama wannan maganar zanga-zanga, to daga nan kawai ba aka wayi gari sai aka ga Ustaz Abu Salma ya shiga rikicin ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar Ɗariƙa, wanda daga nan kuma ya fara karatu, wanda har yanzu wannan karantarwar nashi bai tsaya ba, inda mutane da dama lallai sun yi mamaki, ana ganin cewa lalle gashi a matsayin shi na shugaban 'yan zanga-zanga, dama ya yi karatun addini mai zurfi, amma kuma ya tsaya ya ce lalle sai an yi wata zanga-zanga. To tun daga wannan lokaci mutane suke ta mamaki, tunda kowa da ya san shi karatu ba irin kuɗi ne ba, wani zai iya ɗauka ya baka kyauta yau ɗin nan sai a waye gari ka zama mai kuɗi, shi kuma ilimi bai yiwuwa, dole duk wanda ka gan shi da karatu sai fa ya tsaya ya ɓata lokaci ya yi wannan karatu, sannan ne za ka tabbatar da cewar ya yi, wanda kuma bai ba lalle sai dai ya saurara, sai dai kuma.
Shi Abu Salma da yanda yake ƙara ba mutane mamaki shine lalle irin wannan karantarwar da yake, wanda ake gani yana bugawa da manya-manyan malamai na ɓangarori da dama. Duk da dai shi Abu Salma ya sha fitowa ƙuru-ƙuru yana faɗa cewar lalle shi ɗan ahlus sunna ne, amma kuma idan an gano wata gaskiya wacce ta fi nashi, ya ce lalle zai aje ɓangaren da yake ya kuma bi wannan gaskiya. Shi dai bai da jayayya, amma shi dai abin da ya fahimta a halin yanzu lalle ahlus sunna ne. To amma shi Shaka Yahaya Masussuka, kowa ya san cewa lalle abubuwan da yake ba abubuwa ne na gaskiya ba, amma kuma ya aje su ya bi gaskiya ya ƙi. Kullum ana ta tirka-tirka da shi da manyan malamai, wanda Shaka Yahaya Masussuka ko shi shan kanshi Ustaz Abu Salma ya sha kiran shi akan ya fito lalle a zo a yi muƙabala, amma kuma kwata-kwata har yanzu ya ƙi yarda da wannan muƙabala. Kullum in an kira shi ta nan sai ya goce ya koma ta can. Kwanan kuma rashin gaskiya ne yake jawo haka, inda har ka san kana da gaskiya, tunda aka kira ka aka ce a zo a yi muƙabala, ko dai a je gidanka a same ka, ko kuma a kira ka ta waya a yi wannan muƙabala, ko kuma a buɗe live a shafin TikTok ko Facebook ko Instagram ko YouTube, lalle a wannan muƙabala. To amma kuma duka Shaka Yahaya Masussuka ya ƙi yarda, wanda sanadiyar haka ma kwanakin ma gwamnatin Katsina ta buga wata takarda inda aka ce lalle Shaka Yahaya Masussuka yanzu ƙarshen shi ya zo, dole za a ware lokaci na musamman wanda za a tara manya-manyan malaman addini a faɗin duniya, inda za a zauna a kara muƙabala da wannan 'yan tatsi ne. A wancan lokaci yaransa, almajiransa suka fito suka ce lalle wannan muƙabala sai sun kafa wasu sharuɗɗuka masu dama, wanda suna tsoron kar a ce a yi musu cuwa-cuwa kamar yadda su suka faɗa cewar a yi musu irin yadda aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, a kama malamin na ɗaure shi ba tare da wani laifin komai ba. Inda kuma wasu suka fito suka ce ai ita gwamnati babu wanda ya kafa mata sharaɗi, sharaɗi shine tun kafin gwamnati ta tsiye shi ya kamata ya fito a yi wannan muƙabala tsakanin shi da manyan malamai. Idan ya kunyata manyan malamai, su kuma za su aje ɓangaren da suke, za su bi shi. In kuma sun kunyata shi, shi kuma ajin wannan aƙida ta Kala Kato ya dawo amfani da hadisai yadda ya kamata. To amma kuma Shaka Yahaya Masussuka ya ƙi yarda da hakan, wanda kuma a ƙarki yanzu nan gaba dole za a zo a mishi wannan tutsi. Idan kuma an gano bai da gaskiya, kowa ya san abin da zai iya biyowa baya, domin za a kama shi ne a matsayin wanda yake cin mutuncin Annabi, kamar yadda aka kama Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, wanda kuma kowa ya san yadda dokar ƙasar nan take yanzu. Duk wanda yake da mulki ko kuma yake da wani kuɗi a ƙasar nan kawai shine mai gaskiya. Da wani magana mai gaskiya ake ba gaskiya idan an je kotu ba, domin dai kuna gani Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, lokacin da aka yi wannan muƙabala a ƙarshe dai aka kama shi, wanda kuma lalle an kashe kotu, inda aka dinga gwamnati shari'a tare da shi da gwamnatin Kano, inda aka kwasa wasu shekaru, wanda a wannan lokaci ana ganin kamar Sheikh Abdul Jabbar shi ya samu nasara akan gwamnati, ganin cewa dama ita wannan gwamnati lalle tana kare demokradiyya ne, ba tana kare addinin Allah ba ne ba. To amma kuma a ƙarshe sai kashi gwamnatin Kano ta samu nasara akan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, wanda kuma ana hangen Abba Gida Gida idan ya hau ma zai saki wannan malamin addini, tunda ana ganin kawai an mai ɗauri ne na zalunci, tunda ba malaman addini ne suka shigar da shi ƙara ba kai tsaye, a'a, gwamnati ne ta sa amfani da ƙarfin iko kawai ta ɗaure wannan malamin addini, wannan har yanzu wannan malamin yana tsare. Sai dai a kwanakin baya ma wani ɗalibinsa ya fito ya saki wata sabuwar sanarwa inda ya ce lalle an ba gwamnatin jihar Kano sati 2 ta saki wannan babban malamin addini, in ko ba haka ba za su tada hankalin jama'a a jihar Kano, za su tada zanga-zanga, inda ce za su shiga gidan yaron Kurmawa, za a fasa su ɗauki wannan malamin addini su fita da shi, inda zai ce ci gaba da da'awarsa kamar yadda ya saba. To ganin gargaɗi da wannan bawan Allah yayi, cikin awa 24 gwamnatin Kano ta ɗauki wannan babban malamin addini inda ta mai da shi Abuja, tunda ta san can lalle akwai sojoji, akwai 'yan sanda fiye da jihar Kano, wanda ko da a ce wannan 'yan Ashabul Kahfi sun tada rikici za a dinga kashe su kamar yadda ake kashe 'yan Shi'a. To amma kuma a ƙarshe lalle har yanzu Ashabul Kahfi har su an kusa wata 4 akan wannan magana ma ba ga sun ɗauki wani mataki ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan ya zaka wancan malamin addini yana tsare, duk da dai shi babban malamin addini duk da yana tsare ya sha cewa lalle kar mabiyansa su suke su tada fitina ko wata zanga-zanga a kansa, su yi haƙuri, komai lalle zai iya ƙarewa, wannan duniya ba kuma matabbata ce ba. Idan wannan abu da aka mashi zalunci ne, dukkan mu za a mutu a je a tarar da Allah. To amma kuma su sauran mutane da dama suna ganin kamar shi wancan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara ya ma riga ya fita hayyacinsa, an riga an mashi asiri ne, shi yasa ake faɗan irin wannan kalamai. Tunda idan ba ku manta ba, su 'yan Shi'a idan an kama malamin su Sheikh Ibrahim Zakzaky ba irin zanga-zangan da ba su yi, wanda kuma suna gwabza faɗa tsakaninsu da 'yan sanda da sojoji. Sai dai kuma wani lokaci idan bacin an yi wannan faɗa akan kama 'yan Shi'a, wani lokaci a tsare su, wasu a yanke musu hukuncin kisa, wasu ɗaurin rai da rai, saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi a ƙasar nan. Wanda kuma Sheikh Ibrahim Zakzaky gwamnatoci da dama sun sha fitowa suna ya ƙasa domin su samu su ga sun kashe shi, amma kuma lallai Allah ya nuna musu aya, su ba su isa ba sai lokacin mutuwarsa yayi, wanda kuma har yanzu wannan babban malamin addini yana raye. A ƙarshe ma inda Allah ya kawo ƙarshen wayannan shugabanni, maƙin Ibrahim Sheikh Zakzaky sai tashi kawai ya koma garin Abuja, inda ya ci gaba da zama a wannan guri, inda kuma lokacin da ya ba gwamnonin ƙasar nan mamaki ganin cewa duk Wata dukiya nashi an riga an rushe mishi. To kuma baccin gwamnati ta taske shi kusa da watan azumi, sai gashi mutumin da ake hangen bai da komai, sai gashi kuma an ga ya fito ya ci gaba da ba da zakka, inda aka dinga mamaki, shin wannan malamin addini shin mutum ne ko dai wani irin kalan mutum ne shi wanda an san bai da komai? To ina kuma ya samu dukiya har da zai ba da zakka? Wanda su da a tunanin da suke Sheikh Ibrahim Zakzaky in ya fito ma ya kamata lalle a ce ya nemi taimako ne domin abin da zai ci abinci. Sai aka ga shi ba ta wannan yake ba, shi a ce attajiri ne ma yana ba da zakka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Amma kowace magana muka gani a kowane littafi, matuƙar wannan maganar ba ta taɓa mutuncin manzon Allah ba, ba ta ƙaryata aya Alƙur'ani ba, sannan kuma ba ta zo da wani abu na ta'addanci ba, to wannan magana mu ba mu da matsala da ita a bisa aƙidan mu.
Kamar waɗanne hadisi ne kai da su?
Yadda abin yake shine, ba sai a hadisi ba, to duk wata magana in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan ni ba ni kalubalanta ta kwata-kwata.
To amma akwai hadisan da zaka ga sun mutunta manzon Allah, maganganun shi kuma ana cewa ba kai da su ba.
Ba haka abin yake ba.
To ya yake?
Shine yadda abin yake, duk wata magana da za a yi yanzu, kamar misali sai mutum ya zo ya riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da mutunci, ya faɗi wasu martabobi nashi, to ni ba zan yarda in kalubalanci wannan magana ba, saboda Allah ya riga ya mashi yabo.
To yanzu kaman ko irin su waɗanda kai da su?
Ina ga magana kamar muna ta tsawon wuri ɗaya. Yadda magana take shine, kowace magana ce a kowane littafi take, a kuma kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan magana na gaya ma ban da matsala da ita. Ka fahimta?
Na fahimci.
Yawwa.
To wadda bata mutunta ba ita ka?
Yawwa, wannan ita ne kuma bai da ita ba.
Duk da ka ce muna kuma kokon baya, wato duk da haka ina fahimce ka, duk hadisan da suka faɗo wani abu ingantacce kan manzon Allah ka yarda da su?
Eh, yadda magana take shine, ka lura.
Ai ka san.
Ya kai jama'a, wa ya taba ganin mutum mai tsaye ya gardama irin mutumin nan? Dan Allah, ban taba ganin mutum mai tsaye ya gardama irin wannan ba. Wannan da kace dan jaki shine din da kake so ba nan zai ba. Dan Allah, ina masifar ta wuce Allah ya jarabce ka da wannan masifar da aka dora masa siga? Ƙaryarka ta bayyana, ba malamai ba, yan jarida ma yan suna maka tambaya, sai dai zalle zalle kuma sai sun kure ka da kan sun tun tsaye dariya. Gardama ce kamar dan jaki. Ban taɓa ganin masifa irin wannan ba. Wato ƙarya ce ya ɗauko, sai ya zata zai iya kare ta da dabara. To yanzu matsin lambar da duniya ta yi a kai, sai ya gane ba zai iya karewa ba. Ya ce zai yi komai ba zai aiki da hadisi ko ɗaya ba, ba zai iya ba. Ya kuma gamsu da haka a ransa. Ya dawo kuma ya ce to hadisan nan akwai wanda ba za mu ɗauka ba, yanzu akwai wanda za mu ɗauka. Kuma wawaye jakunan da suka bi za su gane duk jakantarsu, yadda ke yanzu akwai dabbobin da ba su gama ganewa ba. To shi kuma ba zai iya ba ya son ya ji wannan kunyar. Yanzu kuma ba zai iya fitowa ce shi da Qur'ani kaɗai iya da ba. Kun gani dai, yanzu ba zai iya cewa da Qur'ani kaɗai iya da ba. Dole yanzu ya ce mi hadisan iya yadda da waɗansu ɓangare, waɗansu ɓangare ne bai yadda da su ba. Madalla. Amma ita kanta ice da hadisan na yadda da waɗansu masu kyau, ba zai iya furta haka ba da dabara. Kuma ga labarai da suke ɗan jarida wa ina wace irin da ƙiƙe ƙwaƙwalwa ce za ta yi da wannan da'awar? Dan Allah, ko jaki ne kai wannan mutumin, ai ya kamata kuma ka gane cewa mahaukaci kake. Ƙarya ce aka ɗauko, ba za a iya kare ta ba, kuma nan ba ta karu ba. Shi yanzu abu biyu ne masifar da ta same shi ne, duk shubhar da zai kawo ya ji malamai sun warware ta. To babu ta inda zai ce yanzu ya wadata da Ƙur'ani kaɗai zai bauta wa Allah, baya buƙatar karantarwa annabi. Dama in ba jaki ba, waye zai ce baya buƙatar karantarwa annabi? Kuma hamma Muhammad za ce tana tare da ni. Yanzu Abu Salama in ce ba na buƙatar karantarwar annabi, zan fahimta da kaina, kuma wani masoyan annabi ya ce to ina tare da kai. In ba jaki ba, zai wannan? Dan Allah, wannan fa abu ne mai raran kamar rana lokacin azhar. In ce wannan Qur'ani da aka saukarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zan fahimci da kaina, ba na buƙatar sai annabi ya gaya min me yake nufi. A duniyar musulmi, a ƙasar Hausa, a Katsina da Kano, a samu jakin da zai ce eh hakan yayi. Dan Allah, zaki da tan a duniya za a samu wannan musifar? Ita ce fa da'awar Kalakato, da'awar fatatsi ne. Ita ce Wannan Alƙur'anin mun yi imani, mun yadda daga Allah yake, kuma mun yadda Annabi Muhammad aka saukarwa, amma mu za mu fahimce, mun iya Larabci, ba ma buƙatar annabin ya ce mana komai, ga abin da ayat take nufi. Dan Allah, ita ce fa da'awar Kala Kato. Dan Allah, in ba jaki ba zai da wannan da'awar? To yanzu yau ga babban dan kwangilar, ba wai malamai a gun muƙabala ba, ɗan jarida da baya jan aya ba jan hadisi, ku duba yadda ya kunya ta yi. Yanzu shi ne kansa Masussuka, masifar da yake ciki guda biyu ce. Ya yadda ba zai iya fitowa yanzu duniya ce da Qur'ani kadai zai bautawa Allah ba, ya yadda akwai hadisai masu kyau. To amma ita kanta kalmar ya fito ce akwai hadisai masu kyau, ya yadda da su din, ba zai iya faɗin ta haka tsirara ba. Yanda abin yake, a'a baka fahimta ba, a'a muna kan gaba kan ba, a'a yanda abin yake, ka san maganganu, a'a yanda abin ita kanta ya fito ice eh masu kyan na yadda da su, saboda tsinannen mutum ne ba zai faɗi ba, saboda mabiyansa akwai jakunan da in ba wannan kalmar yayi amfani da ita ba, ba za su gane ba, ko ba su gane. Dan Allah, wa zai yadda da wannan bikirajiyar da'awar? To yan uwa, yanzu ga inda sako na yake. Ku yan Kala Kato da muka yi ta musu da ku tun kusan bara, duk hadisi ƙarya ne, hima mutsutsukan zan yanko muku, zan ƙare masa tsirara. Duk wannan katon cikin na ina tuɓe mai wando. Akwai ina da da'awarsa da ya ce in littafi ba ƙur'ani ba ne, in ya kai daga ƙasa zuwa sama zan sa kafa in ture. Bai cire mai kyan ko mara kyau ba. Wannan uwar wuta ya ji, shege ɗan iska. Aka ce ba ka ji, a aka ce ba ka ji, ƙaramin ɗan iska. Ashe ba tantiri ba ne kai, ɗurin gona. Ko ban yanko gurin ba, na san ba za ku yi musu ba. Ya faɗa haka, har ɗalibansa ba za su yi min musu ba, ba sa buƙatar su ce ina kawo shaida. Har ɗalibansa za su yarda ni. Wannan da'awar ta yau ce sabuwa ya fito da ita, waccan ba zai iya ba. Amma da'awar ita jiya, wato ta baya, ita ce in ka ɗauke Ƙur'ani, littafin hadisi da fiƙihu da komai daga ƙasa har sama, in dai ba Ƙur'ani ba ne, zai sa ƙafa ya ture. A lokacin da yake wannan maganar, ya ɗauka zai iya kare kansa, bai cire hadisi mai kyau ko mara kyau. To yau kun ga dai ku da kuka biye mara akan wannan dabbancin naki, kun ga yau da kansa yanzu ya kai ku ya baro ku. Yanzu kaga za mu dawo mu da ku muna cewa hadisai mara kyau, marasa kyau ne ba masu kyau muna so. Ai mu ba haka muke, ai mun ga, ai kun dawo. Duk ahli sunna akan haka yake, duk hadisi mara kyau ba ma tare da shi, amma mai kyau ma tare da shi. To yanzu kawai dan abin da ya rage mana mu zama ɗaya da ku shine, waye zai nuna mana hadisin mai kyau ne ko mara kyau? Da ƙiƙiyar kwakwalwar wannan ɗan ƙara ƙatan ce, ko kuma ilimi za mu duba na hadisin mu tabbatar da mai kyau da mara kyau? Shikenan, maza suka mana tare da kai. Duk hadisin da ya koyar da ta'addanci, ni Abu Zama ce Allah ya tsine wa hadisin albarka. Amma matsalar da ya za mu gane wannan hadisin ta'addanci ya koyar? Da fahimtar ka? Duk malaman da suka koyar da kai, fahimtar su da ba su gane hadisin ta'addanci ya koyar ba, kai ne jakin ƙauye yau za ka nuna mana ta'addanci ya koyar? Amma in ya tabbata ta'addanci ya koyar, ba ma tare da wannan hadisin. Mu ma mun ce Allah tsine wannan hadisin albarka. To amma wanne ne da ya za a gane? Sannan duk hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi, da yawun ahlus sunna mun ce Allah ya tsine ma albarka. To amma ya za a yi a gane hadisi ya taɓa mutuncin Annabi? Da daƙiƙe ƙwaƙwalwa irin taka mai kwangwabakon ba, ko kuma ɗora shi zami a mizani na ilimi mu gane ya taɓa ko bai taɓa ba? Yanzu shi kenan, yan dilla ta mu a mazan ƙwarai, mazan ƙwarai, a ci gaba da riƙewa mutumin nan wando. Ya fara abin nan, a mazan ƙwarai ka a saurara. Malam Abubakar mazan ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Malam Lawan Abubakar Triumph, aiki aiki yayi, magajin Malam Jafar. A ko yanzu kai ka gama wannan aikin, in ka ƙyale ma za mu karasa daure, ka gama wankin. Dama Malam Lawan ya faɗa, ya ce yara ne fa yan TikTok irin mu kenan muka hana shi sakat. Ita me kuke zato idan malamai suka yi cikin magana? Kun ga kuwa malaman suna shigowa irin su Barista Isa Rijiyar Zaki, malaman suna shigowa, kun ga inda aka zo har an gama da har ya dawo. Yanzu ba hadisai duka ba, yanzu ba hadisai duka ba har ya. To da Allah kar ku saurara, duk da ya dawo, ku ci gaba da riƙe jahili dan tsinanne ne. In na bar gurin ɗan jaridan, in ya koma zai canza wata magana, saboda su na gaban ta jakuna ne. In dai ya faɗi maganar sa, alaran mama ha ya ce eh haka ne, haka ne. Kun san ji alaran mama ha banza ne, dan abin da aka faɗi ya ce haka ne, haka ne. Alaran mama ha kira.
Wannan mutumin ya asara. In ko kula da alaran mama, akwai lokutan da za ku ga da kansa ya ɗago kai, abin ya girgiza, an kira wani ruwan, amma ba zai iya abin nan ba. To madalla, masassaka, masassaka, ai kai ka rigima ba ta ƙare ba, kai ne ka gaji, amma mu kuma yanzu muka fara. Tunda yanzu ka gaji, to tsofaffin shirman da kai na baya ma za mu ƙara shekara guda muna warware shi. Ƙaramin tantiri.